Cikin kuka baban Murja ya tona gaskiyar rikicinsu da EFCC. Rikici ya ɓarke Baban Chinedu da Soja Boy. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine cece kuce fa ya ɓarke tun bayan da Murja Ibrahim Kunya ta shiga hannun EFCC. A halin yanzu dai Murja Kunya na hannun EFCC, ana gudanar da bincike a kanta a bisa zargin wulaƙanta darajar Naira. To sai dai kuma ba a nan gizo ke saƙar ba. A halin yanzu dai mutane da dama sun fito sun nuna rashin jin daɗin su kan kama Murja. To sai dai kuma har ila yanzu ba a ji wani daga danginta ya fito ya magana ba. Sai kwatsam aka wayi gari da wannan faifan bidiyo da ake hira da wani tsoho, inda ya bayyana wa duniya cewa shine mahaifin Murja Kunya. Sannan kuma bai ji daɗin kamata da aka yi ba. Kana ma ne ya roƙa da a sassautawa Murja wannan hukunci, saboda ita ne take ciyar da ahalinsu. Sai ta fita ta nemo sannan ta zo ta ba su. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gani ga baban Murja Ibrahim Kunya. Baban Murja Kunya, me za ka iya cewa musu?
Yanzu abin da zan iya ce a kan Murja Kunya ‘'yata. Wannan abu da ta yi, ta yi kuskure. Mu ɗin nan ita ce take taimaka mana, amma kuma ta aro kuɗin jama'a ta zo tana azuranci ne. Mu ba abin da za mu ce a hukuma. Ku yi haƙuri, roƙonku muke, ku yi haƙuri, ku sake ta. Gaba ne dai an kori gaba ba ta sake ba. Yawwa, a yi haƙuri. Kuskure ne ta riga ta yi. Ka san halin sharrin heɗan shi ne mai kai mutum ya baro. To yanzu ta yi ladama, a yi haƙuri, a sake ta, ba za ta sake ba.
Amma baba, na ji an ce ai wannan azubarancin da kuɗi tana nufin ku masu kuɗi ne. Wai ku da gaske kuna da kuɗi ko ba ku da kuɗi?
Ina kuɗin me muke da shi? Ita ce take taimaka mana, sai ta fita ta samu take zuwa take taimaka mana, kuma har ma wasu bayan Allah ma su samu a jikinta. Saboda haka sharrin heɗan ne ta haɗu da shi, arowa ta je ta yi, ta zo take yin wannan abu fariya. Dan ko fariya za a ce, dan azuranci da kuɗi Ubangiji ya hana, kuma ga cikin halin rayuwa da ake cikin mutane suke ciki. A yi haƙuri, yawwa, mun roƙi gwamnati, hukuma ma mun roƙe ki ku sa baki a ciki, gwamnati a sake ta, ba za ta sake ba.
To muna neman afuwa ga baban Murja Kunya Ibrahim, ya ce su suna cikin talaucin rayuwa, sannan kuma ita take taimaka mata. Dan Allah EFCC, ku yi haƙuri ku cika Murja Kunya Ibrahim. Ga babanta nan ya ce suna cikin wani halin rayuwa yanzu, ba san yaya za su yi ba. Dan Allah ku cika ta. A yi gidan talakawa.
Gaskiya Murjana da capacity a Najeriya, EFCC ta kama ka ai abun alfahari ne. Kai ta kunya, aha, ta kunya kina burau ba. Kai ta kunya Murja, ta kunya EFCC kina bura uba, abun alfahari ne a Najeriya EFCC ta kama ka. Allah ya kai miki ta kunya, ta kunya. Murja da EFCC ya gamin kina abun da kike so. Mutane na addu'a Allah ya sa EFCC su kama su, wasu suna cewa da fama da talauci gwanda fama da zirga-zirga zuwa ofis ɗin EFCC. Ke kuma a cikin masu kuɗin Najeriya ke ce ta nawa? EFCC da Murja. Kai, Murja kina bura uba, kakanki ta yanke saƙa. EFCC. EFCC da suke fama da manya-manyan politician, manya-manyan masu kuɗi. Murja, haka kika yi kuɗi ba mu sani ba? Haka kika yi kuɗi har EFCC ne suke fama da ke? Kai Murja, kakanki ta yanke saƙa. Kot! Da fama da talauci gwanda fama da yawon zuwa ofis ɗin EFCC, haka wasu da aka ji suna faɗa. Kai Murja, kin cire tuta. EFCC, EFCC. To Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba. Allah Ubangiji ya sa kafara ne. Allah ya kiyaye na gaba. Kai, amma fa kin cire.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikici ya barke fa Baban Chinedu da kuma Soja Boy. Wannan rikici dai ba wai tsakanin waɗannan manya-manyan celebrity guda biyu ba ne. A dai TikTok ne wani babban mai yin sharhi a TikTok shine ya ɗauko hotunansu ya haɗa, sannan kuma ya sharhi kan matsalolin da ke faruwa a tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Shi dai Soja Boy kowa ya san cewa shine mawaƙin nan da ya trending a kwanaki, inda yake waƙoƙin batsa wanda hakan bai dace ba akan al'umman musulmi da ma Hausawa baki ɗaya. Wanda hakan ne saka aka yi sharhi a kansa, sannan kuma yana da alaƙa da Baban Chinedu kan wani abun da ya faru.
Kana shi kun Baban Chinedu kowa ya sani a satin nan shine trending, inda yi wa Kiristoci martani kan addinin da su ba daidai ba ne. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Alaikum warahmatullah. Wannan jan hankali ne a gare mu gabaki ɗaya. Wannan shine Baban Chinedu, wannan shine Usman Soja Boy. Kwanaki Usman Soja Boy ya zo da wani al'amari da wani salo wanda ya saba wa al'adunmu da kuma addininmu a bisa dattaku na wannan al'umma da manyanmu da malamanmu da 'yan kuci mu duka aka haɗu aka nuna mishi, Usman, wannan hanyar da ka ɗauko ba mai bullewa ba ce. Baban Chinedu mutum ne da aka san shi yana harkar waƙa da kuma wasan kwaikwayo, drama. Amma 'yan wannan tsukukin lokacin ya zo da wani salo wanda ya girgiza al'umma, wato ya ana zaton wuta a makera aka same ta a masaka. Daga cikin matsalan da muke fama da ita, duk lokacin da aka ce wannan abu ne mai kyau ko mutum ya ɗauko wani layi mai kyau, to lallai za ka ga al'ummar mu an yi watsi da wannan al'amarin. Wato hatta masu zuzuta al'amarin ko kuma masu yayata shi, ba za ka samu ana yayata shi ana zuzuta shi ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ƙwarai da gaske. Duk lokacin da mutum ya yi abin da ba daidai ba, wajibi ne a nusashe shi. Haka nan lokacin kuma da ya daidai, wajibi ne a yaba mishi, a karfafe shi, a kuma mishi addu'a da fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da shi. Baban Chinedu ya ɗauko wata hanya, wato ta ƙalubalantar waɗanda ba musulmai ba, wanda suke ta ƙoƙarin wato rufe hasken addinin Allah, wanda dama Allah ta'ala ya yi alkawari zai kare addinin sa bi izzi azizin aw bi dhilli dalil. Da yawa daga cikin masu da'awan cikin mu ba su da ilimin comparative, wanda kuma ilimi ne wanda shine abu mafi sauƙi, ko kuma in ce abu ne, makami ne da idan ka samu za ka yi mujadala, za ka yi tattaunawa da waɗanda ba musulmai ba cikin ruwan sanyi, ka dafa su cikin ruwan sanyi. Addininmu ya nuna mana cewa duk lokacin da wani wanda yake ƙoƙarin taɓa addinin Allah, a zauna a tattauna. Kuma wannan shine abin da Baban Chinedu ya ɗauko wannan hanya. Saboda haka wajibi ne a jinjina wa Baban Chinedu, a yi mishi addu'a da kuma fatan alkhairi. Duk da al'ummar namu ba irin wannan salon take so ba, ba irin wannan abin take so ba, an fi son a zuzuta abin da yake wato ba zai amfane mu ma a al'amarin addinin mu ko a duniyar mu ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka wato wannan ya zama bashi ga dukkan wanda in ya ga an yi ba daidai ba zuciyar shi tana sosuwa. To lallai duk lokacin da kuma aka yi daidai din, lallai ka jinjina, ka yi addu'a da kuma fatan alkhairi. Saboda haka Baban Chinedu, muna maka addu'a da kuma fatan alkhairi. Allah ta'ala ya tabbatar da digadiganka akan wannan al'amari. Allah ta'ala ya maka sakayya da mafificin alkhairi. Allah ta'ala ya biya maka bukatunka da mu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya mana jagora gabaki ɗaya. Kuma Baban Chinedu, wannan hanya da ka ɗauka, wallahi azim babu abin da ba za ka samu ba duniya da lahira a wurin Allah sakamakon wannan aiki, domin wannan aiki shine mafi tsadan aiki. Duk annabawan Allah a bisa wannan aikin suka zo, kuma aiki ne mai tsada wanda ba kowa ma Allah ke bawa ba, dan ba kowa zai iya haƙuri da juriya a irin wa'annan al'amuran ba. Mutanenmu da lokacin da ka ɗauko abin kirki, taɗiye maka kafa za a yi. Ba zan manta ba lokacin da na gama training ɗin comparative religious studies a Sokoto ƙarƙashin jagoranci Malam Hussein Mabera, na zo Zaria ƙoƙarin in buɗe cibiya irin wannan, saboda na san ana da ƙarancin comparative student masu da'awa a da'iya wanda suke shiga dajujjuka, maguzawa da waɗanda kiristocin ne ana ƙoƙarin musulunta da su, ba su da wannan wato ilimin. Ne ƙoƙarin na kafa wannan cibiyan, wanda na ƙoƙarin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, wallahi da ƙarshe su suka taɗiye kafa na, suka janye kaza da kaza. Da ƙarshe dai na yi graduating almost student guda 50. Daga lokacin dai ba a ƙara wannan abu ba. Amma dai muna yaba maka, muna jinjina maka. Allah ta'ala ya tabbatar da digadigan mu da naka ga baki ɗaya akan abin da yake shine daidai kuma yarda da shi.
Yanzu ku fi sabilillahi, duk matan da suke watsi da kuɗi a cikin duniyan nan, ba ku gawa za ku kama ba sai Murja Ibrahim Kunya. Matan gwamnoni, biki da ake ku ga ana zubar da kuɗi ana takawa, ba ku da wanda za ku kama sai Murja ko? A wannan karan Murja ina tare da ki. Domin ni ban ma taɓa sanin cewa kuɗin Najeriya suna.